Shi gwamnan ina tunanin sai ta mutum da ake bayar 40,000 da wani abu aka ƙara masa sama da kashi 100 cikin 100%, sama da 100% aka ƙara masa, ka ce ba zai iya masa komai ba. Shi zai iya masa, kuma ga shi ya faɗa kuma ya ba da lissafi. So maganarsa ba daidai ba ce, son zuciya ce. Mutane
Kai kana da ra'ayin cewa duk wani gwamna a Najeriya zai iya biyan naira 70,000 a matsayin mafi
Gaya wa kowa, kuma za su iya yin hukumar 'yan sanda da ake faɗa ko kuma state police, kuma su iya riƙe su.
Honorable Muktar Zagora, bayan sa hannu da shugaban ƙasa ya akan mafi ƙarancin albashi na naira 70,000, a lokacin wasu gwamnonin sun fito sun ce ba za su iya biya ba. Yanzu ta tabbata an ga gwamnan jihar Adamawa da ake ganin yana ɗaukar wasu watanni ma bai iya biyan albashi ba, ya biya mafi ƙarancin albashin nan na naira 70,000. Ga Lagos ta biya, duk da shugaban ƙungiyar gwamnonin, shi gwamnan Gombe Inuwa Yahaya, har yanzu yana ganin cewa shi ba zai iya biyan wannan naira 70,000 ɗin ba. Shin ita wannan doka da shugaba ya sa hannu ba za ta zama a yi ta bai ɗaya ga dukkanin gwamnonin ba, sai abin da gwamna yake so ya biya ma'aikata kenan?
Ɗaya ɗaya federalism. Yanzu misali, ba ce aka ba ƙananan hukumomin 'yancin kansu ba, mun ba su 'yancin kansu, ai ba su da wata alaƙa da wani waje an je an yi doka. In ka ba jiha, ma'aikatan jiha na jiha ne. Abin da shugaban ƙasa ya yi akan doka ta ma'aikatan jiha ba ta shafi in na ma'aikatan gwamnatin tarayya, ba ta shafi na jiha ba, ba ta shafi na local government ba. Sai dai in zama suka yi gabaki ɗaya da suka yi da cewa za su biya. Saboda federalism kake faɗa, jamhuriya kake amfani da ita. Kowane ɓangare na gwamnati zaman kansa yake, shi yake ɗaukar ma'aikatansa, shi yake horarsu, shi yake korarsu, yake ba su duk wani abu da ka sani. Saboda haka zai iya yiwuwa gwamnatin Kano ta ce za ta biya 70,000, ta Jigawa ta ce a'a, ko ta Taraba ko ta Adamawa. Ka fahimce? Saboda ba samun su ɗaya ba. Zai iya yiwuwa gwamnatin Lagos ta ce za ta biya 70,000, gwamnatin Kano ta ce ba za ta biya ba saboda ba samun su ɗaya ba. Ka fahimce ni? Wannan gaskiya ne. Kowace jiha ce ta zauna. Kamar yanzu misali na Adamawa, da ya zauna da ma'aikatansa ya ce na yadda zan iya biyan, kuma ya fara biya. Kamar na Lagos da ya zauna da ma'aikatansa ya ce zai fara biya, kuma ya fara biya. So ba jiha da kace Gombe, ba jihar da ba za ta iya biyan albashin ma'aikata ba, babu ita.
Naira 70,000 ɗin.
70,000 ɗin, ta ba da lissafin me yake samu a wannan jihar a wata daga federal, daga kuɗin haɗaka na ƙasa da ake turowa zuwa na wannan jihar da take samu. In ta ba da lissafin su aka gani, sai a yadda za ta iya ko ba za a iya ba. Duk abin da kaji wani suna faɗa, cuwa-cuwa ce take hana a yi corruption, yake hana a yi irin wannan abubuwan. Amma lissafin da kowa yake da shi za ta iya biya. Abin lissafin da ma'aikata suke da shi za ta iya biya. In dai misali Adamawa za ta biya, ba zan da Gombe za ta ce za ta biya ba. Juya kuɗin da ake yi a Gombe ba a juya shi a Adamawa. Kasuwannin da suke Gombe suke ci babu su a Adamawa. Yawwa, to saboda haka a yi wata bazawara, maganar gaskiya a yi ta da wando. Ba kawai mutum ya faɗi shaci faɗa. Ma'aikatan da yake aiki da su, akantan janar ba ma'aikacin akantoci, sub treasurer da duk permanent secretary na finance da wane ne da daraktoci, duk ma'aikatan gwamnati da kuma duk yan NLC ne, kuma za su ga NLC cewa za mu iya ko ba za mu iya ba. So in mutum ya zo yana faɗa abin da ba daidai ba, yana ɗaya daga cikin matsalar manyan mutanen Najeriya ko na Arewa, musamman musulmi, su faɗa abin da sun san ba gaskiya ba ne. Bayan akwai hukunci ko kuma akwai magana akan za ka yi duk abin da za ka yi magana a musulunci a matsayinka na musulmi, to ka faɗi gaskiya ko ka shiru, ka faɗi daidai ko ka shiru.
To amma shi batun ma da ya yi a bayan wannan lokaci, ya ce ba zai iya biya ba, amma kuma yana ganin a shi a tunaninsa naira 300,000 ma ba za ta ishi ma'aikaci ba a wata ɗaya. Kuma ya ce ba zai iya biya.
A'a, wannan maganarsa ce. Da ka saurari mutum biyu ma'aikata a Adamawa da aka yi fira da su, ƙananan ma'aikata. Ɗaya kafin wannan lokacin albashinsa 40,000 da wani abu ne, sai ya karɓi 100,000 da dubu ko takwas ne ko tara ne.
Ɗayan kuma 50,000 da wani abu ne, sai ya karɓi 110,000. Sai ake wa ɗaya cikinsu tambaya na ya zai yi da abu ne, to ai da ba shi da ne ba tunanin ma zai ci shinkafa nan gaba ba, amma yanzu wannan 100,000 da wani abun ta isa ya ci shinkafa kowace iri ce. So ma'ana duk mutumin da yake karɓar 40,000 ka ba shi 100, in ya iya lissafi a gidansa, in kuma ba kamo can kamo can ya aure ba, ya tara mata huɗu, 'ya'ya 20, 100,000 nan in ya fasalta ta za ta taimaka masa wajen riƙe gida. Ai a yanzu a Najeriya duk wanda ka sani maneji yake. In Allah ya baka iko, ba gidanka kawai kake riƙe da shi ba. Kafin ka fito da kafin in zo nan ofis, wani abu ne ya faru sai da na koma gida, kuma ban lissafi da shi ba. So duk wanda yake da iko zai ga cewa ba iya gidansa ba ne, akwai na ƴan uwansa, akwai na abokansa, akwai na malamansa da na boko da na addini, akwai maƙotansa, akwai wane ne, akwai wane ne. Saboda haka ai yanzu rayuwa kawai da wanda malamai suke faɗa, kowa ya iya aljihunsa, ka san abin da za ka kashe. Amma 100,000 da mutum shi ne yake ba, ai za ta ishe shi ɗan lissafin gida. Ɗauki ana ba shi 40,000 da wani abu. Shi gwamnan ina tunanin sai ta mutum da ake bayar 40,000 da wani abu aka ƙara masa sama da kashi 100 cikin 100 bisa 100, sama da 100% aka ƙara masa, ka ce ba zai iya masa komai ba. Shi zai iya masa, kuma ga shi ya faɗa kuma ya ba da lissafi. So maganarsa ba daidai ba ce, son zuciya ce. Mutane
Kai kana da ra'ayin cewa duk wani gwamna a Najeriya zai iya biyan naira 70,000 a matsayin mafi
ga yawo kowa, kuma za su iya yin hukumar 'yan sanda da ake faɗa ko kuma state police, kuma su iya riƙe su inda za su. Duk jihar da ka je akwai fasali irin na Karota a arewa, duk jihar da ka je akwai fasali irin na Hisba a arewa, duk jihar da ka je akwai fasali irin na Vigilant a arewa. Ai su wannan nan za ka tattaro ka haɗe su ka karɓi hukumar 'yan sandanka, sai ka yi musu ƙari kuma ka kyautata musu albashi. Ai ba ci aka yi wani abu ne gingime ne za ka yi ba. Akwai ma'aikatan da suke a gwamnati wanda daga ɓangaren gudanarwa za ka iya tura su can, za ka iya yara kuma matasa masu digiri, training za a bayar, su za su iya yi, su daina ɓoye-ɓoye. Mun zauna a gwamnati ai mun ga me yake faruwa. Abin da yake faruwa shi yake hana a yi abin da ya kamata a yi.
To akwai batu da ma'aikatar ilimi ta ƙasa ta fitar tun bayan da wani wakilin jaridar Daily Nigerian ya je ya samu digiri a cikin makonni 2. Yanzu gwamnatin Najeriya ta amince cewar a haramta amfani da waɗannan karatu da ake yi na Kwatano da Togo. Sannan dukkan wanda yake a ƙarƙashin gwamnatin tarayya kuma yake aiki da wannan shaidar digiri a kore shi daga aiki. Ya kalli wannan tsari, zai haifar da ɗa mai ido?
A'a, to ai ko za a yi ko za a ba, misali abu ne wanda yake kan dokar Najeriya, sai aka tsallake wannan dokar ba a binta, sai gwamnati wani ya je ya yi bincike na zahiran ba na ɓoye ba, kuma ya fito da dalilansa, kuma ya raunana ita kanta hukumar ilimi, ma'aikatar ilimi ta ƙasa ta ba ta aikinta, da hukumar harkokin waje, ma'aikatar harkokin waje na cewa ofisoshinta a Togo da Benin Republic da sauran wasu ƙasashen ba sa aikin da ya kamata su yi, musamman akan ilimi. Da ya je ya digirinsa a wata 6 kuma ya ba shi dama ya tafi NYSC, yana ganin wasa ne, aka ce kaza za ka biya, ya biya, aka ba ya takardar zuwa NYSC, kuma ya je ya dawo, kuma duk ya faɗe su ga hanyoyin da ya kuma ga abin da ya kashe. Sai ka duba sai ga duk sun kauce wa doka. To kamata a ce dama kamar yadda muka yi kira lokacin da ya wannan cewa wannan tsarin a soke shi, daidai yake da babu shi. Ƙa'idan doka, duk abin da doka ta haramta shi in mutum ya daidai yake da wannan abun babu shi. Ka fahimce ni? So abin da hukumar ilimi ta yi daidai ne. Da Togo da Benin Republic shine da Benin da Cotonou, ba kowace jami'a ba ce. Ya kamata ɗalibai su bincika jami'ar da suka yi tana cikin wa'anda aka haramta.
Kamar a Benin Republic ina jin guda biyu ce wacce aka haramta, a Togo ko ɗaya ce ne wacce aka haramta. Kada hankali ya tashi, mutane su tashi hankalinsu. Zuwa za ka yi ka duba ka gani jami'ar da kai tana ciki ko ba ta ciki. Saboda haka ko da gwamnati ta ga kawai ka yi digiri a kusa ta ce an cire ka saboda wani zubin mugunta ta ma'aikata, to ka duba ka ga wannan jami'ar gwamnati ta haramta ta ko ba ta haramta. In ba ta haramta ba, kana nan kan aikin ka. In ta haramta ta, to shi ne matsala a nan. Wannan gwamnatin tarayya ya kamata su irin wannan yaran, duk da son zuciya ce ta iyayensu da tasu, amma ta musu wani tsari wanda za su wuce su je su yi digirinsu a sauran jami'o'inmu wanda ba sai sun samu wahalar shiga ba, kamar yadda aka yi lokacin 'yan Sudan da suka zo. Wannan yaƙin da ake, dalilin yaƙin yasa sai suka ɗauka kamar sun yi transfer ne zuwa jami'o'inmu, ko aka sassaka su. To ina fatan za a yi musu wannan tsarin, ko kuma wannan jami'ar da muke da ita, buɗaɗɗiyar jami'a, Open University da muke da ita, za a yi tsarin da za su shiga su digirinsu su fito, gwamnati ta ɗauke su aiki su gaba da ayyukansu. Abin da gwamnati ba ta yi ba shi ne ba ta hukunta wanda suke da hannu a wannan tsarin, wanda ma'aikatan gwamnati ne, kamar daga cikin NYSC, daga hukumar ilimi ta ƙasa, da ma'aikatar harkokin waje da ya kamata su dinga faɗakar da ministan harkokin waje, shi kuma da security advisor shugaban ƙasa, abubuwan da suke faruwa a kowace ƙasa. Domin aikin embassy shine duk abin da yake faruwa a wannan ƙasar, ya shafi Najeriya ko bai shafe ta ba, za ta sanarwa da Abuja cewa ga halin da ake a ciki waje kaza. Kuma duk 'yan Najeriya da suke zirga-zirga ko aiki ko makaranta, kuma shi ma wannan za ta sanar. To ina fatan yadda aka hori wannan yaran da iyayensu, to su ma a hore su, a gaya mana mu ji su wane ne suka yi wannan, suka yi wannan, kuma ga hukuncin da aka yi musu. Shi ne za a samu maslaha, kowa zai ga cewa ga laifinsa an taɓa shi.
Kenan ofishin jakadanci na Najeriya da yake a waɗannan ƙasashe bai yi aikin da ya kamata ba, yana da ruwa da tsaki ya bincika dukkanin shige da fice na 'yan Najeriya da abin da suke yi a ƙasar kenan.
Ƙwarai da gaske. In ka je nan akwai ofishin Pakistan, kana fita can. Akwai ofishin wajen Federal Secretariat na Benin Republic. Akwai ofishin wannan Niger, shi ma kusa da Federal Secretariat. Akwai na Sudan na nan wajen Sabon Ƙofa. Ka fahimce ni? Duk idan ka je za ka ga cewa duk abin da yake faruwa a Kano da Najeriya, wannan uwa a Kano da kamar sauran wannan rukunin namu, to suna harbawa Abuja ofishinsu, su kuma sai su harbawa
ƙasarsu.
Ƙasarsu faruwa. Ka fahimce ni? Kuma wannan jami'o'in ya kamata embassy ɗinmu a ce ya san su, tunda yaranmu suna zuwa. An wa yaranmu wani abu fa. Kuma ni na san akwai abin da yaranmu za su nema a embassy ɗin a yi musu, ko wata takarda ko wani abu, ko daga nan Abuja ko daga can, don me ya sa ba su ɗau matakai ba?
Akwai sakaci kenan na aiki.
Sosai ma. Sosai.
To a batun ilimin da shi ministan ilimin ya ƙara bayar da sanarwa wanda gwamnatin ƙasar ta ce ta yi doka duk yaron da bai kai shekaru 18 ba, haramun ne a gare shi ya ƙara rubuta jarabawar kammala makarantar sakandare ta NECO ko WAEC, ko kuma ya je jarabawa ta shiga jami'a ko manyan makarantu ta JAMB. Shin ba ka ganin tunda wannan sanarwa ta fito wasu iyaye suna ƙorafin cewar an tauye musu haƙƙinsu na ba wa 'ya'yansu ilimi a kan lokaci?
Ba a tauye musu ba. Abin da ya sa ba a tauye musu ba, tsarin ilimin mu wanda muke kai yanzu, 6, 4, ai 6, 3, 3, 4. Watan shida a firamare, huɗu a junior ƙaramar sakandare, ai uku a ƙaramar sakandare, uku a babbar sakandare, huɗu a jami'a. Ya dogara a jami'a ko me kake karantawa. Wata jami'a idan law kake yi, biyar ne. In medicine kake yi, shida ne.
In engineering kake yi, 5 ne. Ka fahimce ni? Sai aka ce wannan doka ce aka yi ta kuma mai zaman kanta. Sai aka ce yaro ba zai shiga firamare ba sai ya shekara 6. Sannan sai ya shekara 6 a firamare, nawa kenan? 12.
12.
Sai ya tafi ƙaramar sakandare shekara 3, 15. Sai ya tafi babbar sakandare shekara 3, 18.
19. 18.
Ka fahimce ni? To tun da tsarin haka ya taho, sai a samu wasu ɗansu yana 15 sai su ce ya je ya yi WAEC, ya je jarabawa wuce daga sakandare. Hanyoyin da ake bi ake ce mayawaita lokuta kowa ya san su. Za a ga idan ya yi mayawaita baya karatu a Najeriya, sai a wurga shi waje ya yi. Ka fahimce ni? Idan aka wurga shi waje ya je ya dawo, sai aka ce ba za a ɗauki kowa mai digiri a aikin gwamnatin tarayya ba sai daga shekara 22, sai wanda yake tsakanin 22 zuwa 30. Ka fahimce ni? 22 Zuwa 30.
Zuwa 30.
Sai ya je ya gama sakandarensa a 16, ya zo ya yi digirinsa a shekara 4, nawa kenan? Shekara 20. Kaga takardarsa in gangariya ce ta haihuwa ta indigene, sai ya zauna shekara 2 yana jira kafin ya shekara 22 Ya tafi ya kama aikin gwamnati.
A bashi. Aikin gwamnati.
Soja ko 'yan sanda a academy ɗinsu sai suke cewa sai wanda ya shekara 18. In ya gama a 16 yana so ya tafi soja ko ɗan sanda ko custom ko immigration, sai ya jira shekara 2.
Sai ya Je secondary ya gama.
Eh, saboda haka da haka idan ya tsaya zaɓe, irin wannan masu shan kai ɗin, in ya tsaya zaɓe sai ya ga takardar haihuwarsa tana shan bambanci da karatunsa. Zai ci shekararsa 70, sai a ga to a ɗan shekara 16 kuma ya sakandare, su waye 'yan ajinsa?
Sai a tafi kotu.
Very good. Amma dama doka ce mai zaman kanta, sabunta sanarwa gwamnatin tarayya ta yi. Ni ɗana ba ɗan wani ba, baya tafiya secondary school sai yana tsakanin 11 zuwa 12. Idan na ce ma 11 zuwa 12, ya dogara da watan da aka haife shi.
Ƙaramar secondary kenan.
Eh.
Na.
Wani za ka gani cewa ya haura yana 11 da wata 4 ko 5 ko 6 zai gama firamare. To kaga yana 11 da wani abu. Kaga zai gama sakandare yana 17 da wani abu. Kafin admission ɗinsa ya fito ya shekara nawa?
18.
18. Za ka samu muna da matsala, yaro zai ce ya gama yana 16. Banki za su ce sai ya shekara 18 za su buɗe masa account. Ka fahimce ni?
Eh.
Ina da ɗa wanda aka samu wannan matsalar na watanni ne. No, yarinya ce, yes, mace ce. Sai na ce da ita, kar ki damu, lokacin za ki samu admission shekarun ki sun cika. Su sun amfani da watanni ne. Kuma yanzu computerization muke, idan ka saka ɗan ka ɗauki takardunsa na makaranta kaiwa da su ka wurga a kwamfuta, dama da za ka ci ai bai shekara 18 ba. Idan ka tafi yin passport, da wannan takarda haihuwa ake da NIN number, an ka je ga matsalar da muke samu ta NIN number ɗin nan, National Identity Card.
Mutane. Ko kotu in ka je ana ta rantsuwa, eh.
Very good. To duk wannan yana cikin matsalar mu, saboda takardarka ta makaranta, digirinka, sakandarenka, firamarenka ta sha bamban da shekarunka Na haihuwa.
Ana bugawa. na haihuwa.
To tun da bai ɗaya ne ake tafiya, tsari ne wanda ake wani na ji shi yau ko jiya ne yana ci ai tsarin turawa ne su suka kawo mana karatun ka koma musu ya kawo su mana. Yanzu akwai jikan sarauniya, ai jikan wannan sarkin dan Huriya, eh, ɗansa zai yi delay bai tafi sakandare ba sai session na gaba na baɗi, saboda shekarunsa ba su kai ba.
Kuma suka yarda su jira.
Dole ne ai a su wani ya yi su ba za su yi ba. In suka yi Aka zo wajen Tunda yana shi ne na uku.
Bincike. Na'am. Mai jiran gado.
Na biyu. Da kakansa ya tafi sai ubansa sai shi. So akwai rigingimu da yawa da suke faruwa da mutane, ina kanka ya tafi. Yaro shekara ake nema ba girmansa ba. Ba girmansa ba. Saboda haka in girmansa kake tunani, yana 18, 20, 22, yi masa aure mana ya ci gaba da karatunsa. Yi mata aure ta ci gaba da karatunta. Amma sai ga duk an gama gudun, an gama gudun, yaron kuma ƙwaƙwalwarsa ba ta ɗauka. Akwai wani tsari na ilimi kacako. Kamar yanzu misali, mu idan aka tashi a karatun Ƙur'ani, babbaƙo, farfaru, wane ne wane ne, sai a ce ɗan shekara kaza zuwa kaza, ɗan shekara 3 zuwa 4 shi zai babbaƙo, in ya kai shekara kaza farfaru. To idan ka je kana koya wa ɗan shekara 16, ɗan shekara 13, 14 add maths ko physics ko chemistry mai zurfi, ba zai ɗauka ba. A cikin 100 za a samu ɗaya biyu suna ɗauka masu ƙwaƙwalwa IQ na ƙarshe. To amma su kansu za a ƙwaƙwalwarsu kana takura ta. Ka fahimce ni? Wannan tsarin da gwamnati ta dawo ta yi faɗa, ni dama a kansa nake. Kuma ina da dalilai na kamar yadda na faɗi kaɗan daga ciki.
Wannan kaɗan ne ba.
Wallahi kaɗan ne.
To kenan iyayen da suke ganin an tauye masa haƙƙi.
Ba a tauye ma ba, tsari ne aka ce dama can. Wannan tsarin an canza ya tun wajen 76, 77, kuma doka ce ta ƙasa. Sai ɗan shekara 6 zai fara firamare a Najeriya, doka ce. Sai ɗan shekara 10, Ɗan 16 zai fara, ya ka sa shekara 9.
11.
Ɗan 12 zai shiga junior. Sai ɗan 15 zai shiga senior. Sai ɗan 18 zai gama. So sai ga cewa ai abin kunya ne ma ka tafi kana neman fasfo ko kuma kana wata ƙasa a ga wannan karatun ka ya nuna kaza, wannan kaza. Akwai makarantun da a waje za su ci ba su ɗan 15 ko 16 ba.
Inda su suna da tsarin su.
Suna da tsarin su kuma sun san karatu, su ba takura yara suke ba. Saboda haka in ba takura ka aka yi ba, kana da choice. Kai shi ƙasar da suke yi, saboda kai ɗaya ba za a takura mutane ba. Kuma abin da gwamnati ta yi daidai ne, shine ƙa'idar karatu a duniya. Shine ƙa'idar Yawwa, su kai.
Jira shekaru su kai.
Ai na gaya ma cewa in aiki yake so, in passport yake so, in wanda yake so, ita kanta national identification sai ɗan 18 ake wa. Da haka aka ce ba za a yi wa kowa da ai dokar zuwa ta yi za a aiwatar da ita lokacin ba sai ta haɗu da cikas ta cewa duk mutumin da zai yi JAMB ko WAEC ko NECO sai yana da national identity card. Sai aka ce to yaran mu ai shekarun su wazo wanda suke yan 15 ne, 16, 17. Ita kuma dokar cewa ta daga 18. In aka yi ma kana ƙasa da 18, wani tsari aka bi, an kauce wa ƙa'ida. To kaga so suke su dawo da maganar JAMB, ba za ka yi ta ba sai wannan 18 ta yi. Saboda wannan national identification, in za ka yi WAEC ko NECO ita ma haka. So kaga yanzu mai sa in za ka je ka buɗe account ka ce ina national identification ɗinka, in za ka yi fasfo za ce national identification ɗinka. Nan gaban kai wasa in ka je asibiti za a ce tana ina, saboda asibitocinmu, na san asibitocin da a Kano, a nan Kano na gwamnatin jihar Kano, mayawaitan wanda suke cika asibitin ba mutanen jihar Kano ba ne, da yawa daga cikinsu kuma ba 'yan Najeriya ba ne. Nan gaba za a kai lokacin za a ce sai ka ba da national identification ɗinka sannan za a admit ɗinka asibiti. Mu je zuwa.
Samu muna godiya.
Ni ma na gode.